مدرسة القرآن، جوهرة الأزمان. مدرسة القرآن جوهرة الأزمان. أقرأ فيها مصحفي بنشوة الولهان، أقرأ فيها مصحفي بنشوة الولهان.
فآيه جميعها تدعو إلى الإيمان.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna tare da wato wannan darussa da za su zo muku insha Allahu daga tsangayar Africa TV tare da haɗin gwiwar Africa TV 3. Kuma yau insha Allahu a wannan darasi za mu yi magana akan tafsirin suratu Sabbih ko suratul A'la. Wannan sura sura ce makkiya, wato sura ce da aka saukar da ita a Makka kafin hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama zuwa Madina, domin duk surorin da aka saukar da su kafin hijira ana kiransu surori makkiya. Surorin da aka saukar da su bayan an yi hijira, annabi ya yi hijira zuwa Madina, ana kiransu surori madaniya. To wannan sura ce makkiya, kuma sura ce wacce take da ayoyi guda 19, wanda a ciki Allah subhanahu wata'ala yana faɗar abin da ya shafi girmansa da sunayensa da kuma abin da ya shafi Alƙur'ani, sannan kuma da irin da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallama da wa'azinsa, da kuma yadda mutane suka karkasu gida biyu dangane da wa'azin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wasu suka yi imani da shi, wasu kuma suka kafirce masa, da sakamakon kowane ɓangare daga cikin waɗannan ɓangarori biyu. Allah subhanahu wata'ala ya buɗe wannan sura da umarni, ya ce sabbihisma rabbikal a'la, ka tsarkake sunan Ubangijinka mafi ɗaukaka. Wato ka ambaci sunan Allah subhanahu wata'ala tare da tsarkake shi daga dukkan wani abin da yake tawaya ce ko nakasa ce gare shi. Allazi khalaqa fasawwa, wanda ya halitta ya kuma daidaita wannan halitta. Wallazi qaddara fahada, shine wanda ya kaddara komai da ya halitta, fahada, sannan ya shiryar da halittarsa. Wallazi akhraja almar'a, shine wanda ya fitar da makiyaya, faja'alahu gutha'an ahwa, sannan ya mayar da shi diddiga baki. Ubangiji subhanahu wata'ala ya buɗe wannan sura da kira zuwa ga tsarkake sunansa, wato ambatan sunansa tare da tsarkake shi. Ya sifanta kansa da al'a'la, wato mafi ɗaukaka, domin Ubangiji subhanahu wata'ala shine yake da ɗaukaka ta kowane ɓangare. Yana ɗaukaka ta zatinsa, ɗaukaka ta sifarsa, ɗaukaka kuma a cikin ayyukansa. Allah maɗaukaki ne akan bayinsa gaba ɗaya. Komai na Ubangiji subhanahu wata'ala cikin ɗaukaka yake. Allah ya sifanta kansa da sifofi, waɗanda waɗannan sifofi dukkaninsu suna nuna girman ƙudurar Ubangiji subhanahu wata'ala. Sifarsa ta farko da ya sifanta kansa da ita bayan kasancewarsa maɗaukaki, ya ce allazi khalaqa fasawwa, shine wanda ya halitta. Shine ya halicci dukkan wani abu da ido yake gani da wanda ido ma baya gani. Ya halicci sammai da muke gani, ya halicci ƙasa, ya halicci dukkan wasu halittu da suke kewaye da mu, kuma mu kanmu halitta ce daga cikin halittunsa. Sannan Ubangiji ya yi wannan halitta kuma ya kyautata ta, wato dukkan wani abu da Allah ya halitta zaka samu cewa akwai kyautata wannan halitta da Allah subhanahu wata'ala ya yi. Sannan kuma ya sifanta kansa da cewa shine wanda ya ƙaddara komai, wato shine wanda komai yake tafiya bisa ga ƙaddararsa, kuma komai ya yi shi daidai gwargwado, wato daidai buƙata. Babu wani abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi shi kuma yake fita daga ƙaddararsa, yake fita daga ikonsa. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi wannan. Sannan kuma shine fahada, ya shiryar da halittunsa gaba ɗaya zuwa ga abin da zai amfane su. Saboda haka duk wata halitta da Allah subhanahu wata'ala ya yi, ya nuna mata, ya sanar da ita abin da zai amfane ta da abin da zai cutar da ita, sawa'un halitta ta ɗan adam ko halitta ta dabbobi ko halitta ta ƙwari. Dukkan wata halitta da ka sani, Allah subhanahu wata'ala da ya yi ta ya nuna mata abin da zai amfane ta da abin da kuma zai cutar da ita. Saboda haka tana gane abin da zai yi mata amfani, sannan kuma tana gane abin da zai cutar da ita. Akwai alhidayah al'amma, to wannan ita ce ake kira wato shiriya ta bai ɗaya. Dukkan halittu sun yi tarayya a wannan shiriya. Sannan kuma akwai shiriya wacce take ta musamman, ita ce shiriyar da Allah subhanahu wata'ala yake aiko annabawansa da ita.
To wannan ta keɓanci muminai waɗanda suka yi imani da Allah subhanahu wata'ala, suka yadda da samuwarsa, suka yadda da cancantar abauta masa, suka yadda da manzannin da Allah subhanahu wata'ala yake aiko musu. Wannan shiriya ce da ba kowa yake samunta ba, kuma wannan ita ce shiriyar da take tantance ɗan wuta da ɗan aljanna da ɗan wuta. Wanda ya samu wannan shiriyar shine zai rabauta a lahira, wanda ya rasa wannan shiriyar kuma shine wanda zai tozarta a lahira. Ubangiji subhanahu wata'ala ya masa uquba da wutarsa. To Ubangiji da shi yake wannan, saboda haka shiriya a hannunsa take, kamar yadda halitta take hannunsa, shine mai yin halitta, to haka nan kuma shiriya shine mai shiryar da wanda ya ga dama. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambaci wasu daga cikin ni'imomin da ya yi wa wato halittarsa, ya ce wallazi akhrajal mar'a, shine wanda ya fitar da makiyaya, wato gurin da mutane suke wato kai dabbobinsu su yi kiwo. Ubangiji subhanahu wata'ala yakan saukar da ruwan sama, ruwan saman nan ya fitar da tsirrai iri-iri, kuma ya fitar da abincin dabbobi daban-daban, wanda mutane za su samu su ci da kuma wanda dabbobi za su ci, da sauran dukan halittu da Ubangiji subhanahu wata'ala ya samu musu da abincinsu daga wannan makiyaya, daga wannan gurin kiwo. To wannan gurin kiwo da waɗannan tsirrai suke fitowa bayan sun gama wato kaiwa gacin girmansu da nunarsu da amfaninsu, sai kuma su dawo suna yankwanewa, suna bushewa, har su dawo su zama wato su rududdige. Shine faja'alahu gutha'an, Ubangiji ya sanya shi diddiga, wato ya diddige, ya abin nan, ya bushe, ya zama ahwa, wato baki, ya zanto baki. Ubangiji subhanahu wata'ala ya mayar da shi kamar haka. Don wannan ya nuna maka cewa Allah subhanahu wata'ala kowane abu da ya halitta yana da lokacin da ainihin halittar nan da ya masa za su zo ƙarshe. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala shi kamar yadda ya raya shi, to haka nan shi zai kashe shi. To sannan kuma sai ya ambaci wata ni'ima ta addini bayan ni'imar rayuwa da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambata, sai kuma ya ce sanuqri'uka falatansa. Wannan ni'ima ce ta addini, ita ce ni'imar Alƙur'ani, wanda Allah subhanahu wata'ala yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa sanuqri'uka falatansa, za mu karantar da kai, za mu karanta maka wani Alƙur'ani, don haka ba za ka manta ba. Wato za mu sanar da kai wannan Alƙur'ani, mu karanta maka shi ka haddace lokacin da muke maka wahayinsa, kamar yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi masa alkawari cewa zai karanta masa Alƙur'ani, kuma zai tara masa shi a cikin zuciya, ta yadda idan aka gama karanta Alƙur'ani, wato mala'ika ya gama karanta masa Alƙur'ani, zai iya dawowa ya bitar abin da aka karanta masa ba tare da ya manta wannan abu ba. Saɓanin yadda da farko shi ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake yi, yayin da ake karanta masa Alƙur'ani yana bibiyar abin da ake karanta masa. Mala'ika Jibrilu na faɗa, shi ma yana faɗa. Sai Allah subhanahu wata'ala ya dakatar da shi daga yin wannan. Wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu. Allah ce kada ka yi gaggawa da bibiyar karatun Alƙur'ani lokacin da Jibril yake maka gafin a gama yi maka wahayi. Saboda haka daga lokacin ya zanto Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dakata daga bibiyar abin da mala'ika Jibril yake faɗa. Haka na wani guri ya ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana. Kada ka riƙa motsa harshenka domin kai gaggawa wajen karanta shi. Inna alaina jam'ahu, wato tattara maka shi a kirjinka yana kanmu, inji Allah subhanahu wataala, wa qur'anahu, da karanta maka shi. Fa idza qara'nahu, dan haka lokacin da muke karanta maka shi, wato lokacin da mala'ika Jibril yake karanta maka, fattabi qur'ana, kai dai ka bibi karatun da sauraro. Thumma inna alaina bayana, inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi qur'ana thumma inna alaina bayana. Saboda daga baya mu kuma za mu yi maka bayanin sa daki daki. To haka nan Allah subhanahu wataala ya masa alkawarin cewa zai karantar da shi Alqur'ani ta hanyar mala'ika Jibrilu, sannan kuma zai haddace abin da ake karanta masa ba zai manta ba. Don haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama lokacin da aka karantar da shi Alqur'ani ba ta yiwa ya manta har sai bayan ya isar da wannan Alqur'anin. Bayan ya isar da shi, sahabbansa sun rubuta, masu haddacewa sun haddace, ya riga ya shiga cikin al'umma. To tana yiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya manta wani abu na Alqur'ani, tana yiwa ya karanta wata aya ya manta wata, amma kafin ya gama isar da sako wannan ba zai Ba zai manta ba. Akwai hadisi a cikin Musnad Imam Ahmad, hadisin Abdurrahman ibn Abza, wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya mana sallar asubahi, sai zanto bayan ya gama sai yake cewa a cikin ku babu Ubay ibn Ka'ab, wato ya tsallake wata aya lokacin da yake karatu. Da ya gama sai yake cewa a cikin nan gurin babu Ubay ibn Ka'ab. Sai Ubay ibn Ka'ab ya ce, ya Rasulullah, gani nan, shin an shafe wasu ayoyi ne daga cikin Alƙur'ani kaza da kaza? Annabi ya ce a'a, ba shafe su aka yi ba, an mantar da ni ne. Saboda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yakan iya ya manta wani abu daga cikin abin da aka yi masa wahayinsa, amma ba wai lokacin da aka yi masa wahayin ba, kafin ya isar. Sai bayan ya isar, Alƙur'anin ya riga ya tabbata, to wannan yana iya ya manta. Shine ma'anar illa ma sha Allah, sai abin da Allah subhanahu wataala ya ga dama, hikimarsa ta hukunta cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam zai iya manta wannan abin saboda maslaha da hikimar da take cikin wannan. Annabi sallallahu alaihi wa sallama mutum ne kamar sauran mutane, illa kadai Allah subhanahu wataala ya fifita shi da wahayi da manzanci da daraja da ɗaukakar da babu wani ɗan adam da ya same ta, amma dai bai fita daga cikin wato sahun mutane ba. Shi yasa yake cewa inna ma ana basharun mithlukum ansa kama tansaw fa idza nasitu fadhakkiruni. Ni mutum ne kamar ku, ina mantuwa kamar yadda kuke mantawa, saboda haka in na manta ku tuna mun. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama yakan iya ya manta wani abu na Alkur'ani bayan ya isar da saƙon, ba kafin ya isar ba. Shine ma'anar illa ma sha Allah. Ubangiji yana yin komai da hikima cikakkiya, babu wani aiki na Allah subhanahu wata'ala da yake yin sa ba ƙarƙashin hikimarsa ba. Shi yasa ya ce innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Lalle shi Ubangiji shi yake sane da abin da yake bayyane da kuma abin da yake ɓuya. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala shi yafi kowa sanin abin da yake maslaha ce ga bayansa. Don haka yake shar'anta musu abin da ya ga dama ya shar'anta musu, yake hukunta musu abin da ya ga dama ya hukunta musu. Saboda haka duk abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya hukunta yana yin sani cikin ilimi ba cikin rashin sani ba, yana yin sani da hikima ba cikin rashin hikima ba. Shi yasa ya ce innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Lalle shi ya san abin da yake bayyane kuma ya san abin da yake ɓuya. Wanda yake da cikakken ilimi irin wannan, babu shakka ba zai yi wani abu ba wanda babu hikima a ciki ko babu ilimi. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata bisharar, ya ce da shi wani yassiruka lil yusra, za mu sauƙaƙe maka al'amuranka, wato za mu sauƙaƙe maka al'amuranka mafiya sauƙi. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala yana yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam albishir cewa zai sanya sauƙi a cikin al'amuransa gaba ɗaya, kamar yadda ya sanya sauƙi a cikin shari'arsa, ya sanya sauƙi a cikin addininsa. Don haka babu wani abu a cikin addinin Allah wanda ba mai sauƙi ba. Dukkan wani abin da Allah ya shar'anta wa bayansa ya hukunta musu shi, to yana da sauƙi. Inna hadha ad-dina yusrun. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wani addini ne mai sauƙi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da addini mai sauƙi. Don haka Allah subhanahu wata'ala yake yi wa Annabi albishir da cewa zai sanya shari'arsa ta zama mai sauƙi ce. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wa ma ja'ala alaykum fi ad-din min haraj. Allah ce yana nufin sauƙi gare ku ba yana nufin tsanani gare ku ba. Kuma a wani gurin ya ce wa ma ja'ala alaykum fi ad-din min haraj, bai sanya muku kunci a cikin addini ba. Babu wani abin da yake mai kunci ne ko mai tsanani ne a cikin addini. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, Allah ce yana nufin ya sassauta muku ne. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya sanya addinin sa ya zanto mai sauƙi. Duk wani abin da Allah ya shar'anta wa bawansa yayin da ya zanto ba zai iya shi ba saboda wata larura, to Ubangiji ya masa sauƙi akan ya bar wannan abu. Sallah ce mutum ba zai iya ya tsaye ba, aka yadda ya yi ta a zaune. Dukkan wani abin da yake a wajibi akan mutum idan ya zanto ba zai iya yin shi ba saboda larura, to Allah ya sauke masa wannan. Shine ma'anar la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Sannan Allah subhanahu wata'ala daga cikin abin da ya shar'anta shine akwai ya shar'anta yin wa'azi. Yace fadhakkir in nafa'ati dhikra, amma ka yi wa'azi idan wannan wa'azin wato zai yi amfani. Wato inda wannan wa'azin zai yi amfani to ka yi wannan wa'azin. Matuƙar dai za a saurare ka, wannan wa'azin wato Zai je kunnen waɗanda ake yi wa, to kai musu wa'azi. Sawa'un abin da kake so ka samu tare da wannan wa'azin ka same shi duka, ko wani ɓangare ka samu. Saboda haka abin da Allah subhanahu wata'ala yake nufi a nan cewa duk sanda ya zanto wa'azinka da za ka yi zai haifar da wani abu na sharri ko kuma zai tauye wani abu na alkhairi, to sai ka dakatar da wannan wa'azin. Ba a umarce ka ka yi shi ba a wurin da kasancewa zai haifar da sharri ko zai tauye wani alkhairi da ake gani. Saboda haka mutane sun kashi gida biyu dangane da wa'azi. Akwai waɗanda idan an musu wa'azi suna amfana, akwai kuma waɗanda ba sa amfana. To waɗanda suka amfanu da wannan wa'azi, to wannan sai ka yi musu wa'azi. Allah ce sayadhakkaru man yakhsha, wanda duk yake tsoron Allah to zai wa'azantu. Domin duk mutumin da yake jin tsoron Allah subhanahu wata'ala kuma ya san cewa Allah subhanahu wata'ala zai tsare shi, zai masa hisabi akan ayyukansa, zai kuma sakayya akan wannan ayyukan nasa, to babu shakka za ka same shi yana jin wa'azi kuma yana barin abin da Allah baya so, yana yin ƙoƙarin ya aikata abin da Allah subhanahu wata'ala yake so. Saɓanin wanda ya zanto ba mai amfanuwa ba ne da wannan wa'azi, to wannan ko da ka yi masa ma zai nisanci abin da kake gaya masa. Shine abin da Allah ce wa yatajannabu hal ashqa, wanda mafi tsiyacewa zai nisanci wannan wa'azi, wato ba zai saurare ka ba, ko ma ya saurare ka ba lalle ya yarda da abin da ka faɗa masa ba. Saboda haka sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗi sakamakon wanda yake nisantar wa'azi yayin da ake masa, ya ce allazi yasla an-nar al-kubra, wanda yake shiga wuta mafi girma, wato ita ce wutar da Allah subhanahu wata'ala ya rura ta, ya hura ta, wanda take tsinkaye akan zukata. Wannan wuta annarul kubra ita ce wutar da Allah subhanahu wata'ala zai sanya kafirai a ciki, wato annarul kubra. Akwai wuta wacce bata kai wannan ba, ita ce wutar da ake jefa muminai da suka saba wa Allah, wanda ya mutu da imani amma kuma ya yi saban Allah, ya yi abin da Allah zai hukunta shi. To akan hukunta shi da wuta, amma ba wacce take mafi girma ba. Amma wannan wuta ta kafirai ita ce Allah sifanta ta da al-kubra, mafi girma. Saboda haka ne ma ya ce thumma la yamutu fiha wa la yahya, sannan la yamutu fiha, wato ba zai mutu a cikinta ba. Shi wannan kafiri da ake azabtar da shi ba zai mutu a cikinta ba, la yahya, ba kuma zai rayu ba. Wato za a yi masa azaba ce, azaba da babu hutu a ciki, babu ainihin sarara masa. Shi ba mai rai ba, shi kuma matacce ba, wato kullum cikin azaba yake babu ƙaƙƙautawa, wanda da a ce ma zai mutu to da sai ya fi son haka. Shi yasa kafirai Allah subhanahu wata'ala ya ce la yuqda alaihim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min azabiha, ba za a sassauta musu azaba ba, ba za a gama da su ba su mutu, ba kuma za a sassauta musu azaba ba. Shi yasa ma suke roƙo cewa Maliku ya roƙa musu Allah ma ya karɓi ransu. Wana ya Maliku liyaqdi alaina rabbuk qala innakum makithun. So suka riƙa kiran mala'ika Maliku, wanda shine yake shugaban masu gadin su, mala'ikun da suke gadin su a cikin wuta, cewa ubangijin ka ya gama da mu mana. Sai a ba su ansa da cewa haka za ku yi ta zama. Saboda haka kamar yadda Allah ya ce wa ma hum bi kharijin minan nar wa lahum azabun muqim. Azabar su azaba ce ta dindindin, kuma ba za su taɓa fita daga cikinta ba. Kullama nadjat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Ti duk sanda wato nadijat juluduhum, fatun su suka narke saboda azaba, sai Allah canza musu wannan fatun da wasu. To haka za su yi ta yi. To kaga wannan azaba ce ta kafiri, ita ce wadda ba ta yankewa. Hadisi ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa amma su ‘'yan wuta wanda su ne ‘'ya'yanta, wato ‘'ya'yanta na gaske, to waɗannan ba za su mutu ba, ba za su yi rai ba, wato ba za su yi rayuwa mai daɗi ba irin yadda mai rai yake yi, kuma ba za su mutu ba da zanto ba azabar ta riga ta zo ƙarshe.
Ce amma waɗanda suke masu saɓan Allah da za su shiga wuta, to waɗannan za a cece su daga baya, a zo da su dodo-dodo kamar yadda hadisin ya faɗa, a zo da su a baje su bayan sun zama, wato sun mutu sun zama wato baƙiƙirin kamar gawayi, sai a kuma cece su daga cikin wuta, a zo da su dodo-dodo a baje su akan ƙoramar aljanna, a cewa 'yan aljanna su kwararo musu ruwan aljanna. To daga nan sai su ci gaba da tsurowa kamar yadda ƙwayar magudanar ruwa take tsirowa. To haka nan za su dawo su zama cikakkun mutane lafiyayyu, a sa su aljanna, har ma 'yan aljanna su riƙa ce musu aljahannamiyuna, wato wanda suka yi zaman jahannama. To waɗannan su ne muminai. Saboda haka duk mumini zai shiga wuta, amma kuma shi wutarsa ba ta kai wutar kafiri ba, sannan kuma shi zai mutu a cikin wuta, zai ƙone ya zama kamar gawayi, sannan kuma sai a fito da su a kai su aljanna. Don haka da Allah ya ce wa sayujannabu hal ashqa, wanda yafi kowa tsiyacewa zai nisanci wa'azi, ana nufin wanda yake kafiri, dan shi yafi kowa tsiyacewa, shi yafi kowa rashin samun rabo. To sai sifanta wutar da zai shiga, alladhi yasla an-nar al-kubra, wanda zai shiga wuta mafi girma, thumma la yamutu fiha wa la yahya, sannan ba zai rayu a cikin, ba zai mutu a cikin ta ba, kuma ba zai rayu ba, wato ba zai mutu ba kwata-kwata, ba kuma zai rayu rayuwa irin yadda mai rai yake yi ba. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce qad aflaha man tazakka, lalle wanda ya tsarkaka to ya rabauta, wato lalle wanda ya tsarkake zuciyarsa, ya tsarkake ta daga shirka, tsarkake ta daga zalunci, ya tsarkake ta daga saɓan Allah, ya tsarkake ta daga miyagun halaye, to wannan ya rabauta, wato ya samu babban rabo. Abinda ake kira rabo, ana nufin mutum ya samu biyan buƙatarsa, sannan kuma ya kuɓuta daga abin da baya so. Biyan buƙatar mumini a lahira shine ya gan shi a gidan aljanna. Gujewa kuma tsira daga abin da baya so shine Allah ya kuɓutar da shi daga faɗawa wuta. To wannan shine babban rabo, mutum ya dace da gidan aljanna ya kuɓuta daga shiga wuta. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna faqad faz. Allah ce duk wanda aka nisantar da shi daga shiga wuta kuma aka shigar da shi aljanna, to wannan ya rabauta. To wanda zai rabauta shine wanda ya tsarkake zuciyarsa. Tsarkin zuciya ba zai samu ba sai an samu tauhidi ya shiga, ya tabbata a cikinta, ya kankama a cikin zuciya. Ya zanto zuciya babu shirka a cikinta, babu haɗa Allah da wani, babu zalunci a cikinta, babu saɓan Allah, babu miyagun halaye. To wannan shine wanda ya rabauta. Allah ce wa zakara asma rabbihi fa salla, ya kuma ambaci sunan ubangijinsa sannan yayi sallah. Wato ya sifantu da zikirin Allah subhanahu wata'ala, da ambatan Allah, ambatan Allah da zuciyarsa, ambatan Allah da gaɓoɓinsa, ambatan Allah da halayensa na ƙwarai, da tuna Allah a komai nashi. To sannan kuma ya tsayar da sallah cikin abubuwan da Allah ya masa umarni, ya tsayar da sallah wanda ita ce mizanin imaninsa. Imaninsa ba za a tantance shi ba sai ta hanyar sallah. Haka wanda zai tsayar da sallah shine alamar cewa wannan mutum musulmi ne, mumini ne. Nabi ya ce al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Alkawarin da ke tsakaninmu da su, wato bambancin da ke tsakaninmu da kafirai, sallah. Wanda ya tsayar da, wanda ya bar sallah ya daina yin ta kwata-kwata, to wannan ya kafirta. Saboda haka abin da yake auna imanin mutum shine sallah. Za mu ga a nan Ubangiji subhanahu wataala bai faɗi sallah ba sai da ya faɗi tsarkake zuciya. Domin tsarkake zuciya shine gaba, wanda zuciyarsa ta tsarkaka, to wannan shine zaka same shi yana tsayar da sallah yadda ya dace, yana yin ta cikin wato walwala, cikin jin daɗi da kwanciyar hankali, ba yana jin cewa wani nauyi ne ko wata takura ce aka yi masa ba. To zaka samu wanda ya tsarkaka, zuciyarsa tsarkaka, shine gaɓoɓinsa suke tsarkaka. Shi yasa aka fara ambatar a tsarkakar zuciya, aka ce qad aflaha man tazakka, sannan aka faɗi ambatan Allah, sannan aka faɗi sallah. Domin ita zuciya ita ce take jagorancin dukkan wani abu na ayyukan mutum. Idan ta kyautatu to duk ayyukansa sai su kyautatu, in ta lalace ayyukansa duka sai su lalace. Kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fil jasadi mudgha idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb.
Akwai tsoka a jikin mutum, idan ta gyaru duka jiki sai ya gyaru, in ta lalace kuma to duka jiki shi ma sai ya lalace. Annabi ya ce to ita ce zuciya. Saboda haka aka fara ambatanta, sannan aka faɗi zikiri da sallah. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, ya ce bal ba haka ba ne, kuna dai fifita rayuwar duniya, wato kuna fifita ta akan lahira, kuna zaɓar wannan ni'ima wacce take mai gushewa, wannan jin daɗi wanda yake na ɗan lokaci ƙanƙani, da Allah ce mata'un qalil, ɗan jin daɗi ne na ɗan lokaci ƙanƙani. Ko mun tsawon wato rayuwar da mutum zai a nan bayan ƙasa ɗan lokaci ne ƙanƙani idan aka ƙiyasta shi da ainihin rayuwa ta lahira wacce ba ta da ƙarshe. Saboda haka kuna zaɓar rayuwar duniya maimakon ku fifita rayuwar lahira wacce ita ce rayuwa ta dindindin. Wal akhiratu khairun wa abqa. Shi yasa ya ce lahira ita ce tafi alkhairi, ita ce kuma tafi wanzuwa, wato ita tafi duniya. Rayuwar lahira tafi ta duniya, domin rayuwar duniya duk yadda ta kai ga daɗi to akwai abubuwan da suke zuwa domin su wato lalata wannan jin daɗin ko su dakatar da shi. Akwai rashin lafiya, akwai baƙin ciki, akwai abubuwa da yawa da suka bijiro wa mutum. Saɓanin rayuwar lahira, rayuwar lahira rayuwa ce da babu wani abu wanda zai shigo wa mutum ya ɓata masa rai. Sannan wa abqa ita ce tafi wanzuwa, ita ce ta har abada. Domin wanda zai shiga gidan aljanna to babu shakka ya shiga kenan, babu ranar da za a ce an sallame shi daga wannan gida, shi ma ba zai taɓa sha'awar a ce ya bar wannan gida ba. Shine abin da Allah ce la yabghuna anha hiwala, ba sa neman wani canji ma daga aljanna da za a ba su. Saɓanin ɗan adam a nan duniya, duk irin yadda ya kai ga jin daɗi a zaman wuri, sai ya ji wata rana ya yi sha'awar ina ma ya samu wanda ya fi wannan ya sake. To amma shi ɗan aljanna, saboda aljanna yadda take, ba zai taɓa yin sha'awar ko da minti ɗaya ya sake wannan wuri ba. Saboda haka ita ce tafi wanzuwa. To duk mutumin da Allah subhanahu wataala ya wa guzurin hankali, to ba zai zaɓi abin da yake mafi muni ba ya bar abin da yake mafi kyau. Shine ya zaɓi abin da yake ƙasa ya bar abin da shine sama, ya fifita duniya akan lahirarsa. Ba zai fifita jin daɗi na wani ɗan lokaci ƙanƙani ba ya bar hutun da yake na har abada. Saboda haka fifita rayuwar duniya akan ta lahira shine wato jigon dukkan wani kuskure da ɗan adam zai yi. Yayin da mutum ya fifita duniyarsa akan lahirarsa, to ya kafa wani jigo na kuskure wanda dukkan wani kuskure zai biyo bayansa ne. Sannan Allah subhanahu wata'ala bayan duk ya yi wannan wa'azi, wannan bayanai, sai ce inna haza, to wani abin da aka ambata muku a cikin wannan sura mai albarka na kyawawan umarni da aka yi muku da labarurrukan da kuka ji masu daɗi, lafis suhufil ula, akwai su a cikin littattafan farko, suhufi Ibrahim wa Musa, wato littattafan Annabi Ibrahim da littattafan Annabi Musa, wato at-Taura, waɗanda su Annabi Ibrahim da Annabi Musa su ne ashraful mursalin, su ne mafiya ɗaukakan manzanni bayan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, suna cikin ulul azmi minar rusul. Kuma waɗannan wato umarni da suka zo daga Allah subhanahu wata'ala na tsarkake shi da ainihin girmama shi da kuma fifita rayuwar, wato da tsarkake zuciya da fifita rayuwar lahira akan ta duniya, waɗannan duka wani umarni da yake shari'ar Allah ce da Allah ya gaya wa dukkan annabawa, kuma ta kiyaye su shine zai sa mutum ya samu maslaha ta duniya, ya samu ta lahira. Kuma maslahar da take cikin wannan maslaha ce a kowane lokaci kuma a kowane zamani, ba wasu lokuta ba ban da wasu lokuta. To wannan shine ƙarshen wannan sura ta Suratul A'la kamar yadda muka ji tafsirinta. Sallallahu wasallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sai kuma karo na gaba insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
مدرسة القرآن، جوهرة الأزمان، مدرسة القرآن، جوهرة الأزمان، أقرأ فيها مصحفي بنشوة الولهان، أقرأ فيها مصحفي بنشوة الولهان.
فآيه جميعها تدعو إلى الإيمان.